Shagon Alhaji Rufa'i Mai Shadda shago ne da yake sayar da kayayyakin sawa na maza da mata, kamar shadda, atamfa, lace, material, har ma da yadika masu kyau.
Gaskiya ya kamata gaskiya wa 'ya'yana da uwar gida shi na na gaskiya kuna da kayayyaki masu kyau, masu inganci kuma. Akwai shadda wannan Musin Ahmad, Ihsan, Husna, kai bari ma ɗauka Abdulsalam wannan shi ma ɗinka. Sannan ita ma uwar gida kamata in saya mata lace ga su masu kyau. Gaskiya kayayyakin nan naku suna da inganci sosai.
Ina masu sayan kayan sallah, biki ko suna, ku garzayo kantin Alhaji Rufa'i da ke garin Azare, layin Baba Attani, cikin kasuwar Azare, ko a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 09061602317. Alhaji Rufa'i Mai Shadda, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren. Likitan karkara, rami na karya za ya kure, na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai, karkai musu, karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Haka ne faru? Bafa da Rafa ko? Bafa da Rafa. Za su ga Bafa da Rafa. Ai Bafa da Rafa kika ce ko? To yau ko ni ko su da Bafa da Rafa. Allah haɗa mu da su. Rikici ni da su kar Allah sauke.
A kwana a tashi in kana da rai. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai.
Maliman, lafiya? Maliman, me yake faruwa ne?
Yau yaran nan guda biyu da Bafa da Rafa. Yau ido na idon su, ko ni ko su. A dan nan sai na sauke kafa da iyalai.
Haba maliman, ya haƙuri. Zuwa garin da ta gaba garin nan zai maganin komai, ko ba kamar yanzu za ka kawo addanin na ajiye ma. Bayan sallar mangariba dan kai ma gida.
Shikenan.
Yauwa, ni adda ce ba na so in ganka hannu, gwara tana hannu na hayan kai ma gida.
Ba komai.
Yauwa, Yauwa.
amma ba dan mun haɗa kai ba kam. Da an yi ba cece ne a gari.
Ai tun da Dabta Gaba ya zo garin nan, Allah ya kawo mu babba, zai maganin komai.
Ba da Ba da Ba da To sai an jima.
Za mu haɗa fada ai. Eh, a haƙuri. Ya ma haɗu.
Na gode.
Shikenan.
Madalla.
Shikenan malima. Sai an jima.
Lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren.
Amin wa alaikum salam. Liman.
Allah ya taimaki mai adaka da ke.
Amin liman. Amin liman.
Kan kere ne mai adaka da ke.
Amin liman.
Ya gida?
Lafiya kalau liman.
Ya shugabanci?
Lafiya kalau liman.
Allah sa mu dace.
Amin amin.
Allah sa mu dace.
Amin amin. Liman, kai haka da rana haka?
Wallahi ko ne ranka.
Ana zagaye bayan gida ko na dan huta.
Ai.
Eh.
Shi yasa nake tunanin zan same ka da ka yasa nake ta.
Ga hidima ta mata, ga yara, ga baki, babu hutawa. Ba an ɗan rago ba haka ne.
Shugabancin kenan.
Liman, lafiya?
Gada da lafiya, ba komai ba.
To.
Wato na zo ne akan maganar Jummala. Da na koma gida dai na binciki Jummala.
Masha Allah, masha Allah.
Lalle Jummala dai faɗi aka mata.
Eh? Faɗe?
Ƙwarai kuwa.
A nan garin Adakawa?
Ƙwarai kuwa, ranka dai.
Faɗe a yarinya a wannan gari nawa?
Kuma yarinyar ma 'yata ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yarinyar ma 'yata ba ba.
To ina jin ka.
Wayannan yara marasa tarbiyya, fitinannin yaran nan. Na nan cikin garinmu Adakawa, wato Babba da Rafa, su suka yi wannan yarinya ta faɗi. Mun aike ta, suka tare ta a bayan gari, suka mata faɗe, kuma shine sanadin samun wannan ciwon.
Wa'annan yara, wa'annan yara, wa'annan yara, tsakaninmu da su Allah ya isa.
Sai ko ai Allah ya sama ana mata dubu sai mu musu dubu.
Ka ɗauki matakin bincike, ta gaya ma zahiri haka ne?
Mataki mai kyau na ɗauka kuma ta zo ai ni zan tare da Allah ya kiyaye.
A zuwa cikin gari ko kuma a cikin gari ne suka same ta?
An aike ta ne bayan ɗan ƙauyen nan. Za ta kai ɗan wani hatsi a wata gyatuma Bafulata don gyaɗa mu'amala da ita.
A nan Fatilan Kori?
Nan wa nan suka tare ta suka mata faɗe. Wannan faɗe da suka mata shine sanadin kamuwarta da wannan tsinanniyar jinya.
Alo, inna lillahi.
Yaran ka ne, Allah ne kiyaye. Da ka ji wani mummunan labari, yawon buhun uba zaran an da na zara daga gida na fita neman su. Da ido na idon su, sai dai a yi ta ko ni ko su, ko in daddatsa su ko su daddatsa ni.
Amma fa
Sai Allah ya kiyaye muka da sallama, ya tare ne, ya lallame ne, ya bani haƙuri, ya karɓi adda.
Allah ya saka masa.
Na haƙura.
Allah ya saka masa.
To amin.
Allah ƙara ma haƙuri. Amma fa liman, da ka sara su da ka yi daidai.
Ai to wannan cin mutunci yayi yawa.
Sai dai a zo a kai ni birni, ni a ce mun na yi laifi a garina. Amma idan hankali ya ɓata, hankali ke nemo shi. Da ka haƙura ka huce ɗin ka yi daidai. Abin da ya kamata da ni da kai, ka gaya wa ita uwar yarinya, kaga dukkanmu me yi mu riƙe wani abu a cikin cikinmu.
Gaskiya ne, dole ne wannan.
Ka bani kwana 2, zan je gidan hakimi, za a yi magana a kayin babbar tashin hankalin akan fitina Ubale.
Duk shi ya haddasa wannan rigimar.
In bai kawo ya saya ba, wa zai saya ya sha ya yi aiki na hauka?
Shi yake sayar musu, duk ya haukata yara.
Duk iskancin Babba, duk iskancin Rafa, suka ce mun Allah kiyaye na gaida su, su ce mun sun gode. Amma fita a hankali Shine an sha wannan abin da ake sha a gunsa.
Shayuwa suke yi. A gurin sa Ubale a nan ake sha.
Na bincika fa, bayan iya sayar da magani har hoda iblis wiwi.
To Ba dole yara su haukace ba.
akwai kwandon.
Dole yara su.
Mun yi bako likitan nan na zamani da gaba zo ziyara, bawan Allah nan.
Kaga suka zo
sun masa tsinin nan duka. Gaskiya tun da sun yi faɗe a cikin wannan gari na Adakawa, don tashi aiki. Da Babba da Rafa da uban shi Ubale.
Duka ba ɗaya.
Da ina cewa Dr. Ubale da shi munafiki Ubale.
To in dafta ta ina zama dafta? Kai dai likita ba likita ba, likita dai.
Sun ɓata wa yarinya tunaninta, tarbiyya ta ɓaci, gidanka an ɓata maka tarbiyyar gidanka. Ni ma a ce a garin Adakawa an yi fyaɗe a yarinya. Liman, ba za mu ƙyale ba.
A ƙyale kan ba.
Zan je gidan hakimi, zan kama kafa a zo da ma'aikata ga baki ɗayansu a kama su.
Wannan daidai ne.
Sai an nuna musu kuskurensu, sai an nuna wa duniya da kuma na baya da musu kiyaye haka ne.
Amma ni in Allah da dama zan faɗa ma. Gobe safi ko zan yi. Zan sa Jummala a gaba, zan mai da ita birni. Gurin ƙani na can ta je ta zauna. Kar ta ja min tsegumi da gulma irin da mutanen ƙauye a ƙauyen nan. Kuma ni kullum na ganta kar jini na jiya.
In ka hakan ka yi daidai.
In ba ta nan za a samu nutsuwa. Uwar ta hankalin ta kwanta, ni ma hankali na kwanta.
Gaskiya ne.
Je can in Allah ya taimako ma an sa ta karatun zamani a can shikenan.
Na dai gaya ma kar ka ɓata ranka, amma na san idan kana ganin ta Hankali yana
Idan nan ina ganin ta hankali ba zai kwanta.
A mata
Wannan yaro ja'iri da fuska kamar an wanke Wai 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 ana kiransa likita ubalan nan.
Ba sai ne.
Ya zama likita. Ya zama likita dai.
Ni dama da ganinsa. Ni dama na ƙara masa kallo. Shi ba buri ba, shi ba da akuya ba.
Kamar jaririn biri.
Zubin nasa.
Wani Kasan jaririn biri.
zubin nasa. Kai.
Allah sauke.
Munafiki.
Wannan yaro, wannan yaro.
Mu yi shiru. Mu yi har mu je gidan hakimi in dawo, insha Allah za a zo a kama su.
Eh, mu Yanzu dai tsakani da kai magana. Mu tona rami mun.
A je birni a nuna wa duniya kuskuren mai hali irin wannan.
Kai, to nan gaba ne. Ba abin da ya kani kenan.
To liman.
Da haka zan barka ka dan huta tunakarka.
Ba komai.
Zan koma zan samu wajen malo Na lallame tan ba ta tsoro kuma ya kama ce ta yi haka.
Ba komai. Ta yi.
Eh, ta yi. Ka lafiya. Ya barka lafiya.
Ba damuwa.
A gaida mutan gida.
Allah.
San kafofin ciwon.
Allah ƙara lafiya.
Cinnakar duhu cizo take an yi.
Bismillah Rahmanir Rahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi
Yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren.
To, alhamdulillahi, da fatan tafiyan nan da na yi ta na dawo, na same ku lafiya, kuma kamar yadda kuka yi min alkawarin cewar za ku riƙe min wannan asibiti hannu biyu, ina fata wannan asibiti namu na Annur Clinic na same shi lafiya, ba wani matsala da aka samu bayan tafiya. To, alhamdulillah. Sai dai kuma wani ɗan abu da na samu zuwa na wannan ziyara ƙauye garin Adakawa, gaskiya na ga abubuwa na ban mamaki sosai wanda ban yi tunanin haka ba. Na je na samu al'ummar wannan gari na Adakawa suna cikin wani irin yanayi na wani ɓata garin likita da ya mai da sana'ar sai da magani a matsayin sana'a wanda yake yi yake samun kuɗi, kuma ba wani karatu ya ba. Asali ma ko aji ma da ne bincike bai ma taɓa shiga aji ba, ballantana har ma ya karatun da zai zama likita. Amma ya kafa sansanin maganinsa. In kai wani katon kwando da wata katuwar allura da yake yi wa al'umma, wato abin zai baka mamaki.
Dole cikin asibiti ai
Dr. Jamil, abin zai baku mamaki. Da ne bincike, irin yaran da ya mayar guragu suna da yawa sakamakon allurai da yake musu.
Ai dole.
So gaskiya ya illata mutane da yawa a cikin wannan gari. Wasu ya mai da su guragu, wasu ya yi sanadiyar rasuwarsu, tunda mutum ne za ka samu ba shi da hawan jini, an ɗauki maganin hawan jini an bashi. Wanda yake amai da gudawa, an ɗauki maganin zazzaɓi an bashi. So gaskiya is treating the patient anyhow. Gaskiya abin ya girgiza ni sosai. Al'ummar wannan gari suna buƙatar a ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki a kansa don hana shi wannan sana'a da yake. To, kamar idan kun fahimce ni, za ku gane cewa al'ummar wannan gari na Adakawa suna cikin firgici, suna cikin tashin hankali, suna cikin barazana, suna cikin rashin sani na wannan shi ɓata garin likita, kuma su ba su sani ba. Amma ba su sani ba gaskiya. Gaskiya tunda Allah ya taimake su, na je garin kuma na gani da idona, ya kamata a ce mun taimake su, mun ɗauki kwakwaran mataki a kai. Amma menene shawarar ku? Dr. Jamil da kai Dr. Ali, menene shawarar ku akan wannan?
Kai, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a kama shi saboda na ba su ɗauki darasi. Wani ai bai kamata ba, wani abu ne ya kamata a kama shi sai su ɗauki darasi. Gaskiya bai kamata ba wannan.
Haka ne.
Haba.
Gaskiya ne, na ji ra'ayinka Dr. Jamil akan wannan magana. Za a duba, za a yi nazari a maganar 'yan sanda da kai yadda za a kama shi. Amma kai menene ra'ayinka Dr. Hadi akan wannan magana?
Gaskiya ne abin da faɗa shi ma yana kan hanya, amma ni ina ganin cewa akwai 'yan sanda ma ƙwarai hakkinsu ne da su kama shi. So amma akwai hukuma ta abin nan kare shan ƙwayoyi da kuma fataucinsu, wato NDLEA. Ina ga yana da kyau a je a faɗa musu domin su kama shi a dunkule. Kaga mutanen da ya kashe ba a san adadin su ba, su ƴan uwansu ba su san shi ne ya kashe su ba, shi kansa ma bai san shi ne ya kashe su ba. Ya sa wasu sun zama guragu. To ina ga a faɗa wa hukumar NDLEA ta je ta kama shi a dunkule gaskiya.
To gaskiya a shawararka tana kan hanya sosai ma. Gaskiya shawararka ita ya kamata a ce an bi, domin su hukumar sha da fatauci miyagun ƙwayoyi dama hukuma ce mai zaman kanta da yaƙi da irin waɗannan ɓata gari likitoci.
Yawwa, shi ne.
Kuma su a cikinsu akwai likitoci, akwai 'yan sanda, akwai immigration. Suna kyakkyawan bincike domin tabbatar da kama gurɓataccen ƙwayoyi ba wanda ake sayarwa mutane ba bisa ƙa'ida ba. Da haka shawarar ka ya kamata a yi amfani da ita a kan ta da yanzu abin da za a yi, dama ina da lambar shi zonal officer na wannan hukuma, don haka zan kira shi mu samu lokaci mu zauna da shi, na ba shi adres ɗin ƙauyen garin Adakawa ɗin domin su je su kama shi su hukunta shi.
Gaskiya ya kamata.
Likitan karkara.
Hello, officer.
Likitan karkara.
Kana magana da Dr. Garba. Na nan asibitin Annur Clinic ba?
Likitan karkara.
Wallahi sosai ma ya aiki. Muna mitin ne tsakanina da ma'aikata na asibiti. Akwai wata matsala ne da ta taso. Akwai wani ziyara da na je ƙauyen Adakawa. Akwai wani Dr. Bale. Ranka daɗe, ba ma'aikaci na bane ba, ba dakta bane ba. Gaskiya bai kware akan ba ma karatu ya ba, balantana ya kware akan wani likitan yara ko wani abu. Ba ma likita bane ba gaskiya. Asali ma dai bai yi karatun lafiya ba, balantana har ya zama likita. To gaskiya da na je ziyara a ƙauyen na samu yana ta abubuwa haka waɗanda ba su dace. Yana sayar da ƙwayoyi, kai har allurai ma yake yi a marasa lafiyan da suka kama a cikin ƙauyen. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ya mai da mutane da yawa guragu, wasu kuma ya yi sanadin mutuwarsu a cikin wannan gari. So amma dai na yi magana har da shi mai garin ƙauyen, mun zauna da shi mun tattauna. To amma ina ga kamar ba su fahimce ni ba, kuma ba su fahimci illar da take tattare da shi wannan ɓata garin likitan ba gaskiya.
Likitan karkara.
So gaskiya ina ga in ka samu dama za mu haɗu, zan same ka, zan maka describing ɗin gurin shi inda shi wannan ɓata garin likita yake domin a je a kama shi gaskiya. Don ya illata al'umma da dama a wannan gari.
Likitan karkara yana
Shi kenan, ok, zuwa gobe. Eh, I am free. Za mu haɗu insha Allah. To shi kenan officer, na gode. Na gode.
Likitan ƙwarai kar kai musu.
To kun ji dai yanzu muka yi waya da shi jami'in kula da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kuma ya ce min a gobe ko jibi za mu haɗu da shi, za mu zauna, zan masa bayanin adireshin da shi Dr. Ubale yake. Za su je za su kama shi.
Dr. Ubale.
Insha Allah. To haka suke kiran shi. Duk karkarar in ka ce Dr. Ubale kowa ya san shi.
Wallahi.
Gaskiya dai abin da aka
Insha Allah za a je a danko shi, a kama shi, a hukunta shi kuma a masa hukuncin da ya dace. Daidai da abin da ya yi.
Gaskiya ya kamata.
Shi ke nan Ladidi. Allah ya sa. Ladidi, Allah sa ya sa shi ke nan kuma Ladidi. Likita. Likita, dan Allah da Allah. Wayyo Ladidi. Ladidi.
Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai.
Na, likita, na, ta mutu ko?
Lafiya, an gama aiki. Yanzu likita na nema.
Ko likita na hannun nan?
Likita na nema.
Alhamdulillah, Ladidi ta dawo. To ba lalace. Yawwa. Allahu akbar. Duk majinyata ne. Allah ba ku lafiya. Allah. Assalamu alaikum.
Yawa, sannu da zuwa. Bismillah, samu zauna.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ladidi?
Alhamdulillah.
Sannu Ladidi.
Gaskiya wato kana ji ko? Iyalinka ta sha magani gurɓatacce. Ta iya yiwuwa ko an bata wasu ƙwayoyi ne ba bisa ƙa'ida ba, ta yi overdose. Wannan shi ya jawo mata lalacewar wannan juna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma gaskiya dai Allah a cikin ikonsa ya taimaka an samu an ceto rayuwarta.
Wannan kuma.
Don da a ce ba a yi ƙoƙari da wuri ba, za ta iya rasa ranta. Kuma gaskiya ina mai maka jaje gaskiya, don yaron nan yadda na ga alamunsa yaro ne namiji kuma kyakkyawa, amma gaskiya an cire shi babu rai. Sai dai addu'ar Ubangiji Allah ya sa.
Wato dakta, game da maganar da kai na ta sha magani ko na ba, hakika haka ne.
Ko?
Ni ina da wani likita wanda shi yake kula da ni da iyalina duk gaba ɗaya.
Na'am.
Da Taubale.
Amma ya yi karatu?
Ni na san me karatu, ni dai kawai ba wai yana garin mu yana dan ba da magani ba. Ko ba haka?
Ina zuwa, wani gari ne ma? Adakawa?
Adakawa. Kwarai ko Adakawa.
Ina da labarin.
To da Taubalen nan tana ce mun kwana 3 cikin ta yana ciwo. Na dan bata sassaƙe sassaƙe namu da muka dan abin nan na gargajiya. To sai na tafi gunsa nake koka masa da daidai ta sha nawa duk bata ji daidai ba. Sai na ce masa da Allah iyali na ne cikin ta yake damƙa, amma inda magani a gunsa dan Allah ya taimaka mun. Ya ce ko in Allah da zai taimake ni. Ya ɗauki wata ƙwaya ba na ce wannan ƙwayar sai ka ce da za a ba wa doki. Ya ce min eh, in ta sha Allah da za ta samu lafiya. Wasu gabza gabza da 'yan ƙananu. Ni kuma da in zo na ɗauka yan bata na ce ta sha, daga asibiti na karɓo. Saboda wanda ya bani likita ne. To cikin Allah da ikonsa fa tana shan wannan aka fara samun wannan matsalar wallahi.
Gaskiya to gaskiya dama shi ba likita ba ne ba.
Subhanallah.
Gurbataccen likita ne tun da dama ba wani karatu ya ba. Ko kuna labarin ya je ya yi karatun likita?
A wallahi mu kawai ganin sa muka da kayan asibiti da magani.
Ka gani ba?
Wallahi.
Gaskiya ya kamata a ce ku yi taka tsantsan sosai. A yanzu haka muna da niyyar ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi.
Kwarai ku a ɗauka. Don ko ba a ɗauka ba ni zan ɗauka.
Saboda yana
ya kashe mun ɗa. Wallahi ko ba ku ɗauka ba ni zan ɗauka.
Ba damuwa. Yanzu iyalin na kai haƙuri. Kai haƙuri ka ji?
Shi kenan.
Tunda dai an yi sa ita maman yaron gashi tana cikin ƙoshin lafiya ita iyalin naka. Insha Allah za ta ɗan ƙara hutawa, zuwa anjima za ku iya ma tafiya gida.
To Na gode.
insha Allah.
Ban taɓa ganin ɗana ba. Amma ya kashe mun ɗa. To wallahi ko ku ɗauki mataki ko ni ɗauka. Wallahi zan yi ajalinsa.
Kar ka damu dama.
Wallahi zan yi ajalinsa.
Dama in har mace tana da juna ba kowane magani ya kamata a ce ta dinga amfani da shi ba. Ka gane ko? Duk jinyar da ta yi ko da ciwon kai ne yana da kyau a ce an kawo ta asibiti an gwada ta an san me ya kamata.
Haka ne dakta, haka ne.
Yawwa.
Dakta, dan ba kun ce za ku ɗauki mataki da zai rabu da shi.
Za mu ɗauki
Wallahi da a yau wallahi tallahi sai dai bar ƙauyen nan.
Yanzu abin da za a yi shine za ka iya komawa daga waje, ita Ita kuma za mu ba ta Eh, ka jira mu.
To, na jira ku a waje. To.
Ita nan da awa 1 za mu ba ta gado, idan ta ƙarasa hutawa sosai za ku iya.
To. To, na gode, na gode likita.
Dr. Hadi, Dr. Jamil, Lala ba ta gado ta ɗan huta.
Hadi. Yawwa, sannu Ladidi. Yawwa.
A sa mata IV fluid da sauran abubuwa zan rubuta muku, sai a yi mata kafin nan lokacin da za su yi.
Mun gode.
Sannu ko? Allah ya sauwaƙe, sannu, Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe.
Likitan ƙwarai, kar kai musu, kar ka ja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na ƙarya za ya ƙure. Likitan karkara, likitan karkara.
Ki kwantar da hankalinki, kamar ni ne uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ki je can ki zanna, kar ki kuskure kuma ki je kike tsaye gumta a wani cewa ga abin da ya faru. Ki kiyaye, na gaya miki. In ku na ji labari to ranki zai ɓaci. Kin ga Jummai, ina son ki a raina, amma ina ganin ki a gida kullum raina ɓaci yake. Kar ki tada hankali, ba ki da laifi a wajen Allah. Mu iyayenki mun san tarbiyyar da muka miki. Wannan ba laifin ki ba ne, wayannan ne mun yaran su suka cutar da ki. Kar ki kuskura ki je can ki faɗa wani. Na faɗa miki, ki kwantar da hankalinki, ki ja bakinki, ki je ciki ba a yi shi don to ba. Kuma ki mai da hankali ki wurin addini, ki mai da hankali wurin ibada, kar ki wasa da sallah, kuma ki ta addu'a, ki ta addu'o'i. Na faɗa miki, ki kiyaye wani abu.
Bilal Academy, Bilal Academy, Bilal Academy. Shahararriyar makarantar nan mai suna Bilal Academy. Makarantar Bilal Academy na ƙara zaburar da iyayen yara akan ilimin 'ya'yansu. Ku kai yaranku maza da mata makarantar Bilal Academy a ɓangaren nursery, primary har da secondary school domin samun ilimi mai inganci. Makarantar Bilal Academy tana da kyakkyawan tsari da rangwame a biyan kuɗaɗen makaranta na zangon karatu. Bilal Academy tana da ƙwararrun malamai a fanni daban-daban kamar ilimin lissafi, Turanci, Hausa, Larabci, ilimin kimiyya, ilimin tattalin arziki, fasahar ƙere-ƙere, har da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta.
Computer is an electronic machine that processes data from each device.
Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08039652493. Bilal Academy tana nan a bayan babban gareji da ke cikin garin Azare. Bilal Academy, ilimi jigon rayuwa.
Likitan ƙwarai, kar kai musu, kar ka ja da kowa. Likitan karkara, likitan karkara. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai, kar kai musu, kar ka ja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na.